Ya bayyana a gaban alkali domin bayar da haske akan wannan batu. Daga Yamai, wakilinmu Baro Arzika ya aiko mana ƙarin bayani.
Da yake bayani a gidan talabijin na gwamnati a daren jiya, daraktan na baitul malin ƙasar ta Nijar, Malam Suleiman Zurkalaini, ya ce a lokacin da sojojin suka hamɓarar da gwamnatin Tanja Mamadu, aljihun gwamnatin na fuskantar kwan gaba kwan baya dangane da shigar kuɗi. A ce wasu a ranar 11 ga watan Fabrairu na shekara ta 2010, miliyar 56 da miliyar 45 ne ke akwai baitul malin ƙasar a jajibirin juyin mulkin. Miliyar 56 da miliyan 640 na sefa ne, amma ya sauko a ranar 18 ga watan na Fabrairu na shekara ta 2010.
18 février, jeudi 18 février 2010, il était de 53 milliards 765 862 587 francs 7, tandis que la trésorerie nette, elle, est de 43 milliards 664 495 396 francs CFA.
Ya ce a ranar juyin mulkin 18 ga watan Fabrairu na shekara ta 2010, abin da ke rubuce a cikin aljihun gwamnatin miliyar 53 ne da miliyan 765 na sefa, daga ciki ma kuɗi tsaba miliyar 43 ne da miliyan 664 na sefa. Sai dai da yake mayar da martani, Alhaji Abubakar Muhammadu Munkaila, da aka fi sani da sunan Abubakar Dan Dubai, shugaban ƙungiyar MPPAD kuma na hannun daman tsohon shugaban ƙasar, kalubalantar furucin daraktan na baitul malin ƙasar ta Nijar Suleiman Zurkalai ne ya yi.
In lalle yanzu sun tarro miliyar 40 da wani abu, a tuna da kyau, Salou Djibo wata 15 yake biyan ma'aikata. Ma'aikatan Nijar sama da miliyar 10 da wani abu ake biyan su par mois. Da wani kuɗi ya biya ma'aikatan? Ya ƙara kuɗin ma'aikata, ya ƙara musu albashi, kuma ya yi abubuwa da yawa cikin kuɗin. Sun manta mu yanda Tanja ya faɗin nan haka ne, miliyar 400 har da ɗayan ɗiya ma a sama. Tanja na nan, Salou Djibo na nan da rai, le deux ministres finance Badamasi da Lamine Zeine suna nan. Menene kuma na musu? Mu Tanja yanzu ma a shirye yake, duk jujin da ya tambaye mu za mu ɗauki Tanja mu kai shi, kuma muna da hujjojin mu a hannu.
Iya kake fasara irin yadda tsohon shugaban ƙasa Mamadu Tanja bai fito ba karara a bayyana jama'a ko kuma a kafofin yada labarai ya bayyana waɗannan kuɗaɗe, sai a cikin hira da yake da mutane wani ya sace magana tashi tabbasu?
To zan gaya muku yau gaskiyar magana, ba wanda ya saci magana Tanja. Yana gani aka ɗauka, ya san da an ɗauka. Ga Tanja na zamna gani nan.
A kwanakin baya ne dai, yayin wata ganawa da tsohon shugaban ƙasar Tanja Mamadu ya yi da wasu shugabannin jam'iyyar MNSD Nasara reshen jihar Tawa, ya faɗa cewa ya bar kuɗin miliyar 400 na sefa a baitul malin ƙasa, kuma tun daga wancan lokacin ake ta cece kuce a kai. Domin rawar bakin zare dai, shugabar ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa INLC reshen Transparency International, Madam Banya Isa ta fal, cewa ta yi.
Ai audit kawai. Menene audit? Shine bincike da ya kamata a yi, amma a nemi mutanen da yake ba su cikin wanga fanni, ba su cikin wanga fanni, wanda yake suna zaman kansu. In aka sake gwamnati, kusan ana haɗa mu ga al'ummar ƙasa haka kasa aka tada cikin trésor. To wannan bana ba mu dafa da sabon gwamnati ya shiga, ba mu shi wannan ba.
Sar Alhaji Mahamadou Issoufou da gwamnatinsa su ga abin da ke yiwuwa dangane da wannan muhimmiyar buƙata ta 'yan ƙasar ta Nijar da ke san a bincike gwamnatin mulkin soja ta Janar Salou Djibo. Baro Arzika, sashen Hausa na BBC daga Yamai a jamhuriyar Nijar.